Barka da rana.
Ah, barka dai, Karima.
Sannu Malam Gambo.
Ah, maman Karima, sannu barka dai.
Yauwa.
Sannu da aiki Malam Gambo.
Yauwa.
Yallaɓan ya yarda in shiga in gan shi yanzu?
Gaskiya na faɗa masa amma ya ce aiki ya yi masa yawa.
Ba wani ɗaukar lokaci zan yi ba fa.
Eto, ni ma dai abin da na faɗa masa kenan. Sai ya ce to tunda haka ne za ki iya zuwa amma kar ki ɓata masa lokaci.
Yar uwa, ki koma dan Allah ki je ki roƙi yallaɓai. Ki ce za ki koma kicin ne saboda baki san abin da yake faruwa a kicin ba.
Yallaɓai, mun yi baƙi.
To, ina zuwa.
Yar uwa dan Allah shiga.
To.
Karima, Ya haka ne?
Na? Ba komai mama.
Ba komai. Kin san abin da yasa nake tambayar ki kuwa?
A'a.
Na lura tun da kika zauna a nan kike ta faman tofe-tofen yawo kamar wata mara lafiya. Zaman mu a nan kin tofar da yawo wurin so huɗu kenan. Anya ba za ki je ki ga likita ba kuwa?
Lafiya ta ƙalau mama.
Lafiyar ki ƙalau? Ina fa lafiyar ki ƙalau? Kina ta tofe-tofen yawo. Ga kaburin lalaci, bini-bini kin kwanta. Haba. Gaskiya ina asibiti kawai za ki je ki ga likita, ba zai yiwu ba.
Kar ki damu mama. Zan je gun likita. Amma sai na ga lokacin da ba mutane da yawa. Kin san gurin kullum a cikin cinkoso yake.
To gaskiya ne, wurin idan to ya ɗan sarara sai ki samu ki je ki gan shi.
To shi kenan.
Haba, Allah ya sauke.
Wane ne?
Yallaɓai, ni ce Maman Dada.
Oh, shigo mana Maman Dada.
Sannu da aiki yallaɓai.
Yawwa.
Ya aiki, barka da rana.
Alhamdulillahi. Maman Dada, shigo ki rufe ƙofa mana, kuma sai ki bar ƙofa a buɗe? Haba. Ya kike?
Alhamdulillah. Yallaɓai, zuwa na yi in roƙe ka kuma in baka haƙuri. Ka yi wa Allah, ka yi wa.
Ke saurara, kar ki cika ni da surutan banza. Ni za ki zo ki yi wa surutan wofi a cikin ofis ɗina? Wai kina tsammani na baki damar ki zo don in ga fuskar ki ne kawai?
Na san ba haka ba ne yallaɓai. Na zo ne in yi magana da.
Ki yi magana da ni kawai. In kina wannan kauce-kaucen to me za ki ce min ma?
Yallaɓai, ban san abin da na yi ma ba. Ka dakatar da ni a aikin girki.
Waye ce miki na dakatar da ke daga aikin girki?
Rannan da na zo ofishinka na ƙarshe, ina komawa kicin Gambo ya same ni ya ce ka ce kar in sake aiki a kicin, kuma wai wata daga cikin sauran ma'aikatan ta karɓi aikina. Ni dai yallaɓai, roƙonka nake, ka yi haƙuri.
Maman Dada, bari in faɗa miki. A kowane lokaci na ga dama zan iya canza duk wanda nake so in canza. Kuma da yake fara aiki a nan an ce miki dole sai a kicin zaki aiki ne?
Ba a faɗa ba yallaɓai, amma ni abin da nake so in ce.
Ba na son in ji komai. Ba na son in ji komai daga gare ki. Dan me kike so ki gani? Gaya min kawai.
Yallaɓai, zuwa na yi in baka haƙuri. In na yi ma wani abu dai da ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni yallaɓai.
Maman Dada, ni ai ban ce ki bani haƙuri ba. Laifin me kika mun? Oh, ni baki mun laifin komai ba.
Yallaɓai. Yallaɓai. Tun da na daina aikin girkin nan, ni da 'ya'yana muka daina samun abinci. Ka san kuma an daɗe ma da masu taimaka mana da abinci daga waje suka daina kawo mana. Abinci da ake dafa baya isar mutane. Akwai mutane da dama da ba sa samun abinci da za su ci. Yallaɓai, in ina kicin ko ba komai, bayan an gama abinci, kafin a fara rabawa, ɗauka wa 'ya'yana nasu ko da ni ban samu ba nake. A yanzu haka yallaɓai, ɗan guntun sabulun da ɗan man shafawa da za mu amfani da su ma ba mu da shi. Hatta ruwan shan da ake raba an daina ba mu shi. Yallaɓai, ka yi wa Allah don Allah ka taimake.
To gaskiya Maman Dada, bari in faɗa miki. Duk abin da ya same ki a sansanin ki kika jawo shi. Kin fi kowa sanin duk abin da zaki ki daɗaɗa min, kuma kin ki. Dalilin da ya sa kika shiga wannan wahala kenan. Kuma yanzu idan kika canza, ni ma zan canza, za ki dawo kan aikinki. Ki je ki ƙara nazari tukuna, ki ga abin da kika yi ya dace. In kin amince, ki zo ki same ni. In ko baki amince ba shikenan. Shawara ta rage gare ki.
Yallaɓai, na amince zan yi duk abin da ka ce in yi. Duk ko da ma me ka ce in yi, wallahi yallaɓai na amince.
Maman Dada kenan. Kin samu a kanki lafiya wallahi. Kin sai da duk abin da nake so ki. Ba wani tashin hankali ba ne, ba wani aikin wahala ba ne. Sai ba ta kanki lokaci yake yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Barkanmu dai.
Ya ayyuka jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa.
Mun yi wa Allah godiya. Ya aiki da jama'a da kuma jama'ar sansanin naku.
Alhamdulillah, sai Lafiya lau wallahi, ai mutanen sansanin nan suna ta jin daɗi. Sun yi murna kuma suka ji labarin za ku zo. Ka san suna ɗan samun abin da ke rufa masa asiri. Mutuka.
Gaskiya na ji daɗi.
Wallahi ranka
Na ji daɗi da kace min zuwan mu yana sa su farin ciki wallahi.
Ai ranka daɗe, farin cikin nan nasu ba a iya fuskokinsu ba ne, har cikin zukatansu.
To.
Saboda jin daɗi da suke.
To, yallaɓai fa yana nan kuwa?
Eh, yana ciki, bari in sa a kira maka shi, bari in duba.
A'a. A'a, ƙyale shi, ba sai ka kira shi ba. Ai na san ofis ɗin, zan je da kaina in same shi domin ya san mun zo.
To shi ke ranka daɗe. Ranka daɗe da Allah, ai mun ahuwa da Allah, ka san an fito bakin da kan aikin nan ba dama mu ɗaga kafa kar a samu kuskure.
Kar ka damu, kar ka damu.
Godiya nake ranka
Ko ni ne abin da zan yi kenan. Ko ba gane ba.
Gaskiya ne ranka Gaskiya ne.
To, na gode.
Yawa, to shi kenan ranka To shi kenan, a huta lafiya.
Sai na fito
Malam, barka da zuwa.
A, barka ka dai. Ya aiki?
Aiki alhamdulillah,
To alhamdulillah, mun gode. Da kyau, in na dawo, in na je na ga yallaɓai, zan dawo in zo in same ku.
To shikenan.
Ku bari in dawo.
To shikenan.
Bara in shiga.
Don Allah yallaɓai, ka yi wa Allah ka bari, ka bari don Allah na roƙe ka.
Ni ki tuna min wani kwarmatata. Eh, ko ku kowa zaki da ni ne?
Yallaɓai, ina da aure, na faɗa ma ina da aure, ka daina taɓa ni don Allah na.
Saurara ki ji mama, ni ban da auren ne? Ko ni ban da aure ne? An ce miki ba san zafin aure ba? Maman Dada, kin kuwa san kika ci gaba da ciccijewa zaki ga abin da zan miki a cikin ofis. Matso.
Ba na so yallaɓai, ba na so wallahi, ka bar taɓa min zani.
Guduwa kike yi?
A'a wallahi ka bar ni yallaɓai don Allah.
To ki tsaya ki ji, tsaya ki ji. In kika bani haɗin kai, ina tabbatar miki da cewa zaki koma bakin aikinki. In ko kika ki, wallahi ke yunwa za ta addaba a sansanin nan daga ke har ƴaƴanki. Gwara ma ki tsaya ki sama kanki lafiya kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To wai su waye suke ta kokowa haka cikin ɗakin nan?
Salamu alaikum.
Gambo! Gambo! A'a. Wai ba na gaya ma in wani ya zo ka ce ina aiki ba ne? Ya za ka bar mutane suna zuwa? Haba.
Salamu alaikum. Malam Kamilu, ba fa Gambo ba ne, Malam Bashir ne.
Waye ka ce?
Na ce Malam Bashir ne.
Subhanallah. Ina wannan mutumin banzan Gambo ya shiga? Ka lallai ina cikin tashin hankali yau. Ke yi haƙuri. Malam Bashir, ina zuwa. Na rufe kaina na ofis ina wannan aiki. Dan saurara ina zuwa, bari in ƙarasa.
To, ba komai, ina jiran ka. Sai ka fito.
To. Malama, ke kuma ki rufe mutane baki. Ki shiru ki share wannan hawayen da yake fuskarki. Ko so ki gane wani abu ya faru tsakaninmu. Yawa, to malam, ko za ka fara ganawa da mutanen da ke waje kafin in fito? Yanzu nan zan gama aikin in fito ni ma.
Malam Kamilu, ina da buƙatar in yi wata magana da kai ne kafin in je wurinsu.
A'a, kakka damu. Ai ka je ka fara gaisawa da su, zan same ku yanzu yanzu nan da zarar na gama abin da nake yi.
To shikenan.
Yawwa.
Ba komai, tunda kana ganin hakan ya fi shikenan. Bara in je in sami ɗalibai na da na zo da su, in fara bayani kafin ka zo.
To ba komai Malam Bashir. Kakka samu damuwa.
Sai ka fito.
Mu je, ni ma gani nan.
Ba za ki daina wani abu bane. Haba. Ka amma gamban nan wannan mutumin wato ya cika mutumin banza. Ya za a yi ya yi min irin wannan sha'ani haka eh? Shi da na ce ya tsaya a bakin ƙofa, duk wanda ya zo nema ya ce da shi ina aiki, sai kama hanyar tafiyarsa. Ya zuga shi a gurin nan ba wata sanarwa ba komai. Wallahi na rantsi da Allah sai na kori Gamba daga aiki daga sansanin nan.
To ‘yan uwa, tun da mun yarda mun amince za mu bar 'ya'yanmu su je makaranta, alhamdulillah. To amma fa akwai sauran rina a kaba.
Tana ina?
Me yasa ba za mu bar yaranmu mata su ringa zuwa makaranta ba? Ba ku san cewa ilimin yarinya mace ɗaya tamkar ilimantar da ƙasa bane gabaki ɗaya?
Kuma an sace ta ba.
Malam Sambo.
Duk ya mace da ta yi ilimi za ta iya zuwa, za ta iya zama shugaba nan gaba, kuma za ta amfani al'umma a cikin ƙasar nan.
Mun ji, mun san da haka Malam Sambo. Dan barin amsa maka tambayar ka. Da mun ce ba za mu bar 'ya'yanmu su je makaranta ba, saboda abin da ya faru a wancan ƙauyen. Amma da kuka yi mana bayani mai gamsarwa sai gaba ɗaya muka yarda mu bar 'ya'yanmu maza su yi karatu. Amma 'ya'ya mata ba za su je makaranta ba, suna gida. Saboda kun san mata suna da rauni sosai. Ba wuya za a yaudare su. Ni gaskiya ban yadda ba.
Mu ma haka ba mu yadda ba.
Mu ma muna bayan.
Gaskiya ne.
Maza su je makaranta.
Gaskiya ne. Hakika na san gujiba gujiban da kuke faruwa cikin ƙauyen nan. Ko da yaushe tunaninku ta yaya za a yi ku ciyar da iyalanku. Wannan shine dalilin da yasa ba kwa son ƴaƴanku mata su tafi makaranta. Kun fito ku ringa tura su talla. To amma kuna tunanin in suka tafi tallan wani irin matsala suke samu ko kuma wani irin haɗari ne ke bibiyan su.
Kai, Malam Sambo kenan. Kuna yawan kira mana haɗari, haɗari, haɗari. Ko kuka ce tallace-tallacen da 'ya'yanmu suke shi ma haɗari ne, mu hana su. To, maimakon haka mu tura su makaranta, kuna son ku ce mana mutanen banza ba sa kan hanyar su ta zuwa makaranta ne?
A cikin makarantar, a cikin makarantar.
Kuna ba kwa tunanin cewa idan muka bar su suka tafi makaranta a can fa za su iya tare su biya buƙatar su. Ko ya kuka gani? Saboda wannan tunanin da muka shine muka yi wannan hangen nesa muka ce mu za mu bar 'ya'yanmu maza su je makaranta, amma ban da 'ya'ya mata.
Sosai.
A bar su su zauna a gida shi zai fi mana mafi a'ala hankalinmu a kwance. Shine.
Gaya musu.
Ku yi haƙuri, za mu bar yara maza su je makaranta gaskiya.
Ku dakata, ku dakata.
To shi kenan.
To ‘yan uwana, mun san abubuwan da muke son ku yi abubuwa ne masu wuya, masu wahala. To amma duk da haka in muka dubi abu ɗaya, wato lafiya da tarbiyyar yaranmu, to duk tarin yawansu sai mu rufe idanunmu, mu fuskance su. Na tabbata in yaranmu na zaune cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, to we go get rest of mind o. A nan ne za mu samu tamu natsuwar.
Kaga ku dakata, ku dakata. Malama Victoria.
Miƙo min ita ma nan ka gani da zan yi.
Ku dakata da Allah, Malama Victoria. Idan muka bi umarnin da kuka aiwatar, kuka bamu, kuma muka buƙaci za mu yi hakan, to ta ina za mu samu kuɗin da za mu ci abinci mu da iyalanmu?
Alhamdulillahi. Ai duk tallar da kuke sa yaranku su bi tituna suna yi, abubuwa ne da za ku iya sayarwa a unguwanninku.
Yes, ga musu gaskiya.
In ma ban ce a ƙofar gidajen ku.
Ba zai yiwu bane ba, kuma ba mutane a unguwar
Ku dakata, kin ga malama. Magana ta gaskiya, in har ana so mu sanya 'ya'yanmu mata a makaranta, to a dawo mana da yaran da aka kwashe daga wannan makarantar. In ya so mu kuma sai mu sa kaimi mu gaya wa kowa da kowa cewa a mai da 'ya'yanmu mata makaranta. Za mu yi haka. Yawa, magana gaskiya ke.
Kuma a kafa tsaro.
Ba tsaro a ƙasa.
Ba tsaro. Mu fa manufofin alkhairi ne akan ku.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Amin wa alaikum assalam.
Mun kawo muku wannan ziyarar ne ba don komai ba, Don kawai mu gan ku kasancewar mun kwana biyu ba mu zo ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na faɗa muku a wancan zuwan da muka yi na baya, na ce zan sake kawo ɗalibaina don mu sake hira da ku. Ku ba su labarai su ma su ba ku. Saboda haka yau Allah ya bani dama na cika wannan alkawarin.
Ah, ai barka da zuwa.
To alhamdulillahi, idan ba ku manta ba, a wancan zuwan da na yi, ɗaya daga cikin ɗalibaina mai suna Aisha ta ba mu labarin abin da ya faru da ita.
Gaskiya Allah, sarki Aisha.
Malam, me yasa baka zo da wannan Aishar ba?
Mun zo da Aisha.
To, a shi.
Ga ta nan. Aisha, miƙe tsaye su ganki.
Ita ce Aisha da dama.
Aisha. Sanda zuwa Aisha.
Aisha, ba mu daɗaɗɗen labaran abin da ya faru da ke daga baya. Ina nufin sakamakon da kika samu daga al'ummar Annabi saboda abin kirkin da kika yi. Na ji an ce za su biya miki kuɗin karatunki har ma ki gama.
Ah, wannan abu yayi kyau. Alhamdulillah.
Idan yara irin su Aisha za su kasance suna zuwa makaranta, ba za mu dinga haɗuwa da mugayen mutane ba.
Wannan gaskiya ne. Haka ne.
Karima, Karima, wayo Allah, ku taimaka min Karima. Karima.
Subhanallahi, me ke faruwa ne haka?
Karima,
ku ba da hanya mana, ku ba da hanya da Allah.
Wayo Allah na Karima, malam ni ma ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Tana tsaye kawai sai na ga ta faɗi. Malam ku taimaka min da Allah, ku taimaka min.
Ku buɗa, ku ɗan ja da baya da Allah, ku ɗan ja da baya, ku ja da baya, ku kama da Allah, ku kama ta daga. Ku kama. Abinda za a yi shine ku hanzarta yanzu yanzu nan ku kai ta asibitin ku. Ku ɗaga ta, ku ɗaga ta.
Wayo Karima. Wayo Karima.
Wanda ke faruwa ne anan? Wasu ce wannan?
Shikenan.
Me faru?
Wallahi Karima ce ta faɗi, wannan kuma mamanta ce, muna tsaye kawai ta yanke jiki ta faɗi.
Maman Karima, ki daina kuka Maman Karima. Insha Allahu za ta samu sauƙi tun da likita na can kanta yana duba ta. Kin ji ko? Za ta samu sauƙi Maman Karima, ki shiru dan Allah.
Kaga ku dole in yi kuka.
Maman Karima, insha Allahu ba abin da zai faru da ita. Ki kwantar da hankalinki. Ila ma damuwa ce kawai, da zarar ta dan huta za ta warware. Ah, likita, sannu da zuwa likita.
Barka dai. Sannu, ina Maman Karima?
Likita, gani. Ya jikin Karima, doctor?
Don't even start, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kina ji na Maman Karima, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai sami yarki. Yanzu dai mun sa mata ruwa ko? Kuma insha Allah ba abin da zai same ta.
To likita, ya za a yi inganta?
Eh to a gaskiya dai yanzu za ki iya shiga ki ganta, amma kafin nan dan Allah ina so na dan miki wayansu 'yan tambayoyi tukunna ko?
Maman Karima.
Na'am.
Tun da likita ya ce ba komai. Ai sai ki nutsu ki saurari tambayoyin da zai maki tukunna.
To ai malam na nutsu.
Maman Karima, shekarun Karima nawa ne yanzu?
Likita, me ya haɗa shekarun Karima da rashin lafiyarta? Kuma ni ina so in ga 'yata, kai kana tambayar shekarunta. Ka damu da lafiyar 'yata kuwa likita? Haba.
Ke kuwa Maman Karima, ki amsa masa mana.
Karima a wannan shekarar take shekara 12.
Me kika ce?
Likita, ya aka yi naga kayi mamakin shekarun wannan yarinya? Eh?
Me ya faru da shekarun nata?
Maman Karima.
Na'am.
Malam Bashir. A gaskiya ni dai yanzu ban san ta yadda zan fito na yi muku wannan bayanin ba gaskiya.
Kamar yaya likita?
Me ya faru?
Me ya faru?
A gaskiya dai al'amarin na da matuƙar mamaki. Ba zan iya cewa komai ba.
Ai kuwa likita, haka za ka daure ka faɗa. In ba haka ba, ba uwarta ba mu kanmu da muke nan ba za mu iya yin bacci ba.
Mutuwa ta yi, ina ma mutuwa ta yi ba zai gaya min ba wallahi mutuwa ta yi ba zai gaya.
Maman Karima, yanzu dai tun da kun matsa, maganan gaskiya a nan, Karima na ɗauke da ciki na kusan mako 8.
Na ni ciki!
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment sannan ku sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Al-Tahreef TV na maraba da ku a koda yaushe.